Zaɓin wa zan bi, kashi na 25. Ɗagowa ta ta kalle shi inda ya kafe da ido ya sa ta yi saurin sauke nata. Me yasa kike son sanin dole sai me yasa kike son sani dole sai na ci? Saboda na san kai ma baka ci komai ba. Waye faɗa miki ban ci komai ba? Babu ko, amma ai na san haka ne. Kuma ba kai kace na yi da kai ba? Eh, haka ne, amma dai ai na faɗa miki ba na son abin da za a ja min a kansa ko? To ai na ce kai haƙuri tun farko, kuma na ce ba zan sake ba. Allah ɗan kallon ta ya kaɗan yayi murmushi. Kina son na ci? Kai ta girgiza masa alamun haka ne. Okay, to maza ki fara ci, idan na ga kin ci ni ma zan ci, shikenan? Eh, shikenan. Spoon ta ɗauka ta fara cakula abincin da sunan za ta juya. Da take wasa da shi kamar ba ta son ci yasa ya saurin riƙe hannunta. Ɗagowa ta ta kalle spoon ɗin ya amshe daga hannunta, sannan ya juyo shi da kansa ya soma ƙoƙarin bata, tunda ya fuskanci idan ta ita ne za ta iya tashi ba tare da ta ci ba. Ƙin amsa ta yi, tsaya kawai kallon sa ta yi, ganin zai masa magana ya sa ta sake ɗaukan wani spoon ta sa a ciki ta fara ci da kanta. Kallon ta kawai yake yanda ta yi fuska kamar ba ita ba. Ajiye spoon ɗin hannunsa ya ɗan yi baya da kujerar da yake zaune kamar zai tashi.
Takaitaccen murmushi ya saki game da ajiyar zuciya, tabbas ya san dai a wannan gaɓar idan ya ci gaba da jan zaren to fa yana mai iya tsinkewa. Sannan kuma dama da yunwarsa ya dawo gidan, idan kuma ya ci gaba da tursasa kansa akan baya ci, to fa ƙarshe shi zai kwana a ciki.
Wannan tunanin da ya yi ya bashi damar ɗaukan spoon ɗin ba tare da ya furta komai ba ya soma kaiwa bakinsa. Ita ma ko da ta ga yayi haka sai kawai ta yi murmushi, sannan ta ɗauki spoon ɗin ta ci gaba da cin abincinta. Babu wanda yake magana tun da suka soma cin abincin. Sai dai su kalli juna su yi murmushi. Ɓangaren Oga Akmal wani irin nishaɗi ne yake ta ratso masa zuciya kamar yau ne. Ranar yau tun daga wayewar gari har kawo wannan lokacin jin ta yake a zuciyarsa, komai na yinin daban yake a tarihinsa. Wata magana da suka taɓa yi da wani friend ɗinsu ne ya faɗo masa inda suke hira kan aure da abin da ya ƙunsa. Duk da shi a ɓangarensa ko budurwa bai taɓa tsayarwa da sunan yana son ta ba. Hira ta yi hira abokin ke cewa, haba malam, ai wallahi aure yayi a rayuwar nan, ba kuma zaka san haka ba har sai lokacin da Allah ya sa ka yi aure. Zaka tabbatar da abin da na faɗa, wato aure ko jin daɗinsa na farko shine mutum ya dace da wacce take son sa shi ma yake son ta. Bayan wannan ka auri macen da ta san kanta, wacce kowane ɓangare aka taɓa ta ta zama gwana. Idan kwalliya ne a ce tana sahun farko, sannan girki uwa uba ya kasance tana da tsafta. Bayan waɗannan sai ta zama mai sanin sirrin. Shirun da ya yi a lokacin bai ƙarasa ba ya sa shi kuma Akmal ya kasa haƙuri har sai da ya tambaye shi, sirrin me kake nufi? Ka bari kawai Alhaji, sai lokacin ya yi tukunna za ka sani. Amma dai yanzu ina horon ka idan ka tashi aure ka auri wacce kake so take son ka, saboda duk wani abu da zaka sa ta ba za ta gagara yi maka shi ba. Sannan ka yi ƙoƙari ko da a ce ba wani sosai kuke son juna ba kai da ita, ka maida ta yanda ko kara kace kar ta tsallake za ta ji maganar ka. Sannan ka ga cin abinci tare a gurin ma'aurata ba ƙaramin shaƙuwa yake ƙarawa ba. Haka nan jin ɗumin juna, ma'ana body contact, musayar yawu, ka sha abunta ta sha na kai abokina wallahi duk iya yanda zan maka bayani ba za ka fahimta a yanzu ba. Amma dai ka yi auren kawai za ka ji duk ma abin da ake ji a cikinsa. Daidai nan ya saki ajiyar zuciya har haka har suka kammala ta tattara kayan wajen ta yi kicin da su, bai sake wani ƙwaƙƙwaran motsi ba a wajen. Daga nan bayan ta dawo suka yada zango a falo, duk da ba hira suke ba nan ma amma zaman ya musu. Sun ɗauki lokaci kafin ta masa, sai da safe ta shige abunta ta kwanta, zuciyarta cike da tunanin abubuwa da ke wakana tsakaninsu a 'yan kwanakin nan. Washegari tun da ta gama haɗa breakfast ta tsaftace ko'ina, bayan ta shirya cikin 'yar kwalliyarta kamar yadda ta saba ta fito tana zaune sai gashi ya fito cikin shirin aiki. Gaisawa suka yi nan take masa maganar abinci, sai da ya kalli agogon hannunsa sannan ya juya yana nufan dining. A baya ta bi shi har suka isa ta haɗa masa yadda take tunani ganin zai masa, sannan ta haɗa nata. Babu mai magana cikinsu har suka kammala, nan ya miƙe mata sallama, ita ma ta bi shi da addu'ar fatan alkhairi. Bayan fitarsa a gidan 'yan ayyuka ta ci gaba da kamar kowane lokaci da ba a rasa ba. Bayan nan kuma ta dawo falo ta kwanta ta soma sana'ar tata, wato chat. Da rana kam ko da ta gama girkinta lokaci ɗaya da ya dawo bata bari ta yi kasada irin ta jiya ba. Haka da ta yi masa ba ƙaramin faranta masa ta yi ba, haka kimarta ta ƙaru a idonsa. Tun daga ranar kuwa duk girkinta za ka tarar da shi a ciki. A haka lokaci ya ci gaba da tafiya ba tare da wata alaƙa ta haɗa su ba, sai dai ko accidentally a ce wani abu ya faru da su, amma ta ɓangaren haɗa makwanci kam babu shi.
Girmama juna ma suna yi daidai gwargwado. Kasancewar sai weekend suke samun zama ƙarƙashin inuwa ɗaya yasa yau da ta kasance Asabar ya yanke shawarar su ziyarci gida. Bayan sun kammala shirinsu suka ɗauki hanya. Shigarsu babu jimawa Ajmal ya shigo fuska a sake suka yi hannu da Akmal. Ko da ya ga Unaisa bata kula shi ba sai ya kalle ta yana haɗa fuska. Ke wai ba kya ganin manya ki gaishe su ne? Wani kallon sama da ƙasa ta yi masa kafin ta juyo da kanta. Allah sauwaƙe na kula ka. Iye, lalle yarinyar nan. Wato don kin ga na rabu da ke yanzu shi yasa har kika samu damar yi min tsiwa ko? To dama ki shiga hankalinki idan ba so ki a kwat irin abin da ya gabata ba. Kar ka fasa ba a gabana ba, idan ma gabatoto ne ni ma ai ba ƙanwar lasa ba ce. Oho, haka kika ce ko? Shikenan zaki sani ni kike maiwa da magana. Kallonsa Akmal yayi da har lokacin bai ce da su ci kanku ba. Ai kai wallahi baka da girma, aikinka kullum ka tsokani wancan da wannan. Duk dama a ce mutane suna fahimtar halinka da ba haka ba. Wata dariya ya saki a lokacin kafin ya juyo yana kallon Akmal. Haba ɗan uwa, wani hali kuma nake da bayan halina mai kyau da kowa ya sani? Tsokana dai wannan sai dai ko kai, amma ni ko Ummi ma za ta shaide. Ai dan dai ka iya makirci ne shi yasa za ta shaide ka. Kai kam ina jin ko ta macen albarka in dai a wannan ɓingiren. Dariya Ajmal ya saki. Allah sarki bro, har ka tuno min wani lokaci muna yara da na yi wa mami ta'adi na karye mata rassan fulawa. A lokacin fa baka nan abun ya faru, amma sai tsautsayi ya sa ka shigo. Ina jin shigowarka na yi tsalle na kwanta a zuwan bacci nake. Ina kallon lokacin da ka shigo ka ga rassan a ƙasa sai ka yi ta ƙoƙarin gyara mata.
Ana cikin haka sai ga mami ta fito, a zatonta a lokacin karyawa kake ba tare da ta bi ba'asi ba ta kama ka ta zane. Kai kan ai ka jima da
wannan halin muguntan, kullum sai kai za ka yi laifi amma ni kuma
ni ake hukuntawa. Ko dan ban iya kare kaina ba ne oho, amma fa ko ka jima kana sani a ɗari.
Na halin da kake sani ya fi ƙarfin a kira shi da uku. Haba bro, babu ruwana a ciki. Yauwa, ka tuna wani abu kuwa? Bai tambaya ba sai kallon su kawai ke fuskarsa da neman ƙarin bayani. Tsakaninka da matarka da nake nufi, ka taɓa tunanin me yasa take maka tsiwa? Kai girgiza kawai, wannan ma duk kai ka shirya shi ba? Ƙwarai kuwa, ni nan nake tsokanar ta, amma kuma kullum a kanka take hucewa. Bana manta wata rana da na tsokane ta a lambu har ta faɗa swimming pool. Ka san abun da yake bani dariya da ita? Wallahi ƙarfin halinta, saboda duk lokacin da zan mata abu sai ta ce sai ta rama. Ko a ranar bana manta lokacin da na dawo na iske ka kana bacci, sai ni kuma na yi shiga toilet. Ban jima ciki ba na fito, idan baka manta ba na ganka kana tsine jikinka a lokacin har ka yi tsaki. Inda a ce ka kula da dariyar da nake maka, wallahi ba ta komai bace sai ta tsokana da mugunta, saboda kai ma lokacin ka kalle ni cikin miro sannan ka yi waje. To a duk irin abubuwan da suke faruwa duk ni nake, amma ko sau ɗaya bata taɓa ramawa a kai ba. Ajiyar zuciya Akmal yayi kafin ya furta, ka kyauta ai da kai ta sawa ana zargina, amma yau ai gashi ka tona kanka asiri tunda ka faɗi gaskiya. Kaga yanzu kowa zai gane halinka tunda da bakinka ka faɗa ba matsa ka akai ba. Yar dariya yayi yana kallon Unaisa da ta saki baki tana kallon sa har ya je ƙarshe. Lalle ma kai ɗin nan, wato dama haka ka dinga masa mugunta. To yau dai Allah ya kama ka. Ke dalla rufe baki, ko kin ji na ce ke da zaki sa min baki a nan? Dan ina magana da mijinki zaki wani tsomo baki kina wani ce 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 da murya. Miji ai ba ƙarya ba ne, wani ma yayi auren mana ya gani idan ba bai samu an tare masa ba. Yanda ta ƙarasa magana tana murguɗa masa baki ya sa shi faɗin, eh lalle ma yarinyar nan wato akuyar ɗaure ta samu sake ko? Shi idan kin ji na faɗi wannan magana har kin samu baki min magana to wallahi sai dai ki bi a hankali dan ba zan canja hali ba kuma ba canja hali ne ba. Kina min zan bibbige ki a gaban mijin naki. Wannan ne kuma baka isa ba ka taɓa ta a gaban idona. Ina kallon ka, idan wancan kayi ban sani ba yanzu kan ka faɗa, kuma zan yi taka tsantsan da duk motsin ka a kusa da ita. Iye lalle ma wato kai mai mata shine zaka shiga mata kai da ka kar dai ka manta tare muka taso tun
Tun yarinta. Haka tare muka rayu, kamar yadda komai namu iri ɗaya muke amfani da shi, kullum muna tare, ba a taɓa raba mu ba, hatta da kaya iri ɗaya muke sawa kullum. Ita fa duk yaushe kuka fara zama tare da zaka wani goya mata baya? Komai dai yaushe ne, ko ma dai yaushe ne, a yanzu kan ta fi ka kusanci da haka fa. To Allah ya so dai ni ma zan yi auren nan da wannan na huta da wannan gorin naku. Ai gorin ku na yau kaɗai ya na yau ma ya ishi mutum. Gara dai kam a rage rayuwar tuzuranci. Unaisa ta yi magana tana turo ɗan kwalinta gaba. Kan uba ke da ni kike wai? Shafa ka ji. Yadda ta bashi amsa a time ɗin ya sa shi tasowa kanta gadan-gadan kamar zai dake ta. Miƙewa ta a guje ta koma gurin Akmal da ke zaune yana dariya ƙasa-ƙasa. Ko da ta dawo kusa da shi, nan ma Ajmal ɗin biyo ta ya kafin ya ƙaraso. Tuni Akmal ya miƙe yana faɗin, kar ma ka kuskura ka taɓa ta yau, kaf faɗin duniyar nan ban ga wanda zai hana ni na yi maka maganin ta. Haba malam, ai ba sai ka je da nisa ba, ko a gidan nan akwai masu hana ka. Sai ba sai ta kai da zancen duk duniya ba. Yanda ya tsaya tare shi ya hana shi samun damar wucewa ya sa ya koma ya zauna yana faɗin, abun da zaka tashi ka bar mu a nan tare ai za ta shigo hannu ne. Kai dai ka sani, amma dai muddin ina nan babu wani abun da ka isa ka mata. Tana daga bayansa ta leƙo haɗe da yawa Ajmal gwalo tana masa dariyar tsokana. Kwafa ya yi kawai bai ce mata komai ba. Ganin haka ya sa Akmal kallon ta yana faɗin, tashi mu je, don wannan idan ya ga bana nan muguntan da zai miki sai Allah. Miƙewa ce tana kan gaba yana binta suka bar falon. Kai ya dai, ai duk inda kuka je za ku dawo, abu da ba yanzu aka fara ba bare a gama. Ka ci kanka dai, yanzu mun bar maka gurin. Zaki dawo ne ai da kike wani zaƙalƙalewa ma. Idan na dawo ɗin ai dai ba za ka yi dambuna ba ko? Kash yarinya, tausaya miki da duk sanda kika sake faɗowa hannuna. Gwalo ta sake masa sannan suka haura sama zuwa ainihin bedroom ɗinta na gidan. Da shigar su ta nufi kan gadonta, shi kuma yana zaune saman kujera. Kwanciya ta yi abinta tana satar kallonsa da son yin magana. Don zuwa yanzu wani uban kunyarsa take ji, musamman da ta tuna irin yadda ta ringa masa rashin kunya a baya, ashe duk ba laifinsa ba ne, ɗan uwansa ne yake janyo masa. Ita kanta da wasu lokutan takan yi mamakin da ko da wasa ba taɓa ganin su guri ɗaya ba, kullum sai dai ta haɗu da mutum ɗaya a cikinsu. Shin to ina ɗayan yake zuwa a waɗancan lokutan? Tambayar da ta faɗo mata a rai kenan da ta kasa jurewa har sai da ta ji tana son yin ta. Yaya? Na ce ba, ina sauraron ki. Tambayar ka fa zan yi. Eh, shine na ce miki ina sauraro. Shin a da ina ne kuke zuwa ne, ko na ce ina ɗaya a cikin ku yake zuwa ya bar ɗaya a gida, da har na shafe shekaru a gidan nan ban taɓa ganin ku tare ba? Sai da ya kalle ta sannan ya furta, gurin aiki. To amma kuma aikin ai kuna hutawa. Naga kuma ai akwai weekend ko? Eh, haka ne, dalilin shine shi Ajmal tun farko bai cika mai da hankali akan aikin ba, saboda ganin tare muke da shi guri ɗaya. Wannan ya sa aka masa transfer aka mai da shi Port Harcourt. Ina tunanin wannan ya sa baki taɓa ganin mu tare ba, amma kuma ai yana zuwa gida akai akai. Kawai dai wataƙila idan kin gan shi ba kya gane shi ne yasa duk lokacin da zaki gan shi ko ki gani sai ki tunanin duk mutum ɗaya. Kai ta ɗan jirkita gefe tana faɗin, kuma fa haka ne, ina jin to dai don kawai ban taɓa kula ba ne, amma ko yanayin kuma ya ci na gane ko don tsokanarsa. Murmushi ya ɗan ya ci gaba da abin da yake da tab ɗin hannun shi, laptop. Amma zan iya cewa wani abu? Ta sake katse shi. Faɗi mana, idan na sani ai baran gagara amsa miki ba. Kai me yasa to duk lokacin da aka ce kai laifi baka iya tsayawa ka kare kanka? Ba tare da ya ɗago ba ya bata amsa, ko da na yi ƙoƙarin hakan ba a saurare na. Shi yasa bana wahalar da kaina wajen jan dogon zance, amma tun da ya fahimce ni, ni bani da damuwa, don ya fi kowa sanin abin da zan yi da wanda ba zan yi ba. Gaskiya ka yi haƙuri da halin yaya Ajmal. Da ni ce a matsayinsa kuwa yake wa haka, ai wallahi sai na rama duk abin da ya min. Murmushi kawai ya sake yi ba tare da ya yi magana ba. Yaya, ina sauraron ki. Na ce ba dan Allah ka yi haƙuri. Akan me kenan kike bani haƙuri? Akan abin da na yi maka a baya. Allah ko ka ga duk abin ban san kai ba ne, shi yasa na yi ta maka rashin kunya. Sai da ya ajiye wayan sannan ya kalle ta, kar ki damu, ya wuce ai, kuma duk ciki ma idan kika duba ai babu laifin ki ma, saboda a rashin sani hakan ta yi ta faruwa. Amma kat wannan ya dame ki, kin ji? Ni babu komai a raina, kin gane ko? Duk da haka dai ka yi haƙuri. Dan ni kaina wani lokacin idan na tuna ban jin daɗi a duk dalilin shine takura min da yake yasa na Ku yi mutane rashin kunya, amma sam ba halina ba ne. Shikenan, babu damuwa, komai ya wuce. Na gode sosai da fahimtata da kai. Kai ya ɗaga mata alamar shikenan. Ina labarin babban Unaisa, wato Alhaji Salihu. Rayuwar Alhaji Labaran a daidai wannan lokacin ma iya cewa ta sauya, don ko karen da ke kan juji yana neman a zubar ya tsinta ya kai wa cikinsa ya fi shi walwala. Ko karen da ke kan juji yana neman a zubar ya tsinta ya ci ya fi shi walwala da jin daɗi. Kasancewa cikin kwanciyar hankali, saboda lokaci guda tun bayan da ya yi wa Mama da Unaisa korar kare, suka sake buɗe sabon shafin cin dukiya son ransu ba tare da ji ba ba gani. Ta ɓangaren matarsa da 'ya'yansa kuma ba a cewa komai, don kuɗi ko ya kai nawa idan suka yanko da sunan a school za su yi kaza, baya ko bincika yake danƙa musu. Ganin haka yasa suka maida uban nasu bugun tsoho, babu wata damuwa tare da su. Haka duk lokacin da buƙatar su ta taso za su taso su sharara masa ƙarya tafiya su karɓi kuɗi masu yawa gurinsa. Da zarar sun samu kuwa ba sa landing a ko'ina sai mashaya, ba su za su dawo gida ba sai sun tabbatar kuɗaɗen da ke hannunsu sun tasamma ƙarewa ko ma sun ƙare. Da haka suka yi ta yi wa kuɗin giɓi ba tare da an ci gaba da juya su ba. Haka kuɗin suka kasance musu tamkar yaron da aka kunna wuta a kwana a tashi, sai gani suka yi komai ya ƙare sun dawo sifili. Wannan al'amari da ya faru ba ƙaramin tada Labaran hankali ba, kasancewa cikin 'yan shekarun ya saba da riƙe manyan kuɗaɗe. A taƙaice dai har sai da ta kai ga Baffa ya ɗaga shagunansa ya sayar da duk abin da ya saura da ke cikinsu. Haka suka sake sa dukiya a gaba suka murƙushe ta a cikinsu. Lokacin suka tabbatar da babu sauran dabara ne kuma tunda sun cinye komai, sai masifa ta ɓullo cikin gidan. Zaman lafiya ya ƙaura, haka nan sai su hau faɗa da junansu ba tare da laifin komai ba. Tunda Baffa ya ƙyalle ido ga babu sauran dabara, sai ya kira 'ya'yansa ya tara su da sunan bin ba'asin inda suka kwana a maganar karatunsu. A nasa tunanin yana ganin idan ya rasa wancan mafita, ai ga wata abun da ya manta shine ba a taɓa yi wa Ubangiji wayo. Ko da suka hallara bayan ya taɓo musu dalilin da yasa yake neman su, take suka fara noƙewa suka kasa masa bayani, sai ƙarya ma da suka yanko masa na cewa ai suna final year. Muhammad da ke gefe mai sunan mahaifinsa ne da yake ya ɗan fi su nutsuwa da shekaru, ya shiga uban su bayani, ai tun shekarar farko aka kori Zaliha a dalilin kamata da wani saurayi da aka yi suna lalata a toilet ɗin school. Ita kuma autarsu kan shegiyar satar amsar ta aka kore ta, ita ma tun semester ta farko. Gara ita ma a iya cewa ta shiga ajin, amma Zaliha kam tun a harkar registration hakan ya faru. Jin wannan mummunan labarin take ya haddasa Baffa yankewar jiki ya faɗi. Ko kafin a je asibiti tuni ya gama jigata. Tunda suka kai shi asibitin babu likitan da ya zo kansa da sunan duba shi, don ko kuɗin da za su yanki katin ganin likitan a lokacin babu, ba su da shi. Haka suka yini a asibiti ba tare da wani ya zo kansa ba. Wani likita da ya kula da su tun zuwan su ne kaɗai ya kalle su, shi ma cikin masifa ya ce da su su ɗauki majinyacin su kai shi asibitin gwamnati tunda ba su iya biya nan ba, tunda barinsa a nan kuma ba wani rana zai musu ba, sai daɗa wahalar da shi da suka yi. Direct daga nan asibitin Murtala suka yo da shi, inda suka yi sa'a aka kwantar da shi. Haka jinyar Baffa ta kasance ba tare da ko kuɗin magani suna da shi ba, sai ko idan na Annabi sun zo dubiya asibitin masu ba da taimako, a nan ne idan sun samu suke siya masa magani. Haka Baffa ya kwashe tsawon watanni 6 yana fama da lalurar shanyewar ɓarin jiki. Haka kullum sai an yi masa gashi, kasancewa sun san idan sun ɗauke shi zuwa gida ba kullum za su dinga samun damar kawo shi gashin ba, tunda ko kuɗin mota babu. A haka ne ya ɗan fara samuwa, sai dai bakinsa ya karkace gefe. Ƙarin ibtila'in da ya sake samunsa kuma bayan shanyewar jiki, sai ga leɓɓansa duk suka zazzago ƙasa, baya ga kumburin da suka yi tamkar an buga musu iska, har ta kai ga ko magana ma baya iya yin ta, sai dai ya kafe mutum da ido. Uban cikinsa kuwa da ya hau ya kumbura tamkar an kifa masa gora. Haka ko iya binciken da likitoci suka yi game da wannan kumburin, sai dai kam sun kasa gano inda abun ya samo asali. A cikin haka ne wata rana aka sallame su saboda kuɗin da za su biya na gado da aka kwantar da shi ya gagare su, ga ibtila'in rashin kuɗin magani da ba su da masu ɗan zuwa su duba su ba su taimako.
Masu ɗan zuwa su ba da taimakon su ma kwana 2 ba su zo ba. Wannan dalilin yasa suka tattara suka koma gida saboda gajiya da zaman asibitin da suka yi. Bayan sallamar Baffa da 'yan kwanaki daga asibitin, abun duniya ya bi duk ya dame shi, dan har ta kai ga a gaban idonsa 'ya'yansa za su shigo da abu, amma ba za su ko tausaya masa su tuna da shi su haka za su tashi a gaba su da uwarsu su cinye. Wannan abun ba ƙaramin ciwo yake Baffa ba, sai dai a yanzu ba shi da power yin magana, bai da power yin magana a daina ko a ci gaba. Kullum idan aka zaunar da shi haka zai ta zama a gurin, yini cur yake ba tare da matsawa can ba. Haka zaka ga cikin nan ya a gaba kamar an dasa randa. Wannan irin rayuwa da ya koma yi, musamman ganin duk abin da yake ji a yanzu sai dai ya yi shi a wajen, babu mai kulawa da halin da yake. Sai lokacin komawa ɗaki ya yi nan za su yi kama kama su mai da shi ɗaki, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Idan kai mu. Irin wannan rayuwar ya sa Baffa fara nadamar zunubansa, duba da yadda yake ganin ajalinsa ya tunkaro shi. Duk tsawon shekarun da aka ɗiba a baya kuwa, daidai da sau ɗaya bai taɓa tunanin duniyar da su nesa suke ba, shin suna raye ko sun mutu. Duk wannan lokacin ba shi ne a gabansu ba. Sau tari idan suka jingine shi a gurin haka zai ta zubar da hawaye saboda tunanin irin tarin laifukan da ya yi wa da ya ta ɗaukar wa kansa.